Wannan Litinin 30 ga watan 9 na shekara ta 2024 ta kasance ranar da rukunin ɗalibai na farko da suka samu gurabun karatu a Jami'ar Rehan da ke birnin Kebbi suka soma karɓar darussa jami'ar. Jami'ar dai mai zaman kanta ta farko a jihar Kebbi ta samu sahalewar hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa da kuma hukumar samar da gurabun karatu a manyan makarantun tarayyar Najeriya domin soma tafiyar da aikinta ba tare da samun tsangwama ba. Game da abin da ya janyo hankalinsa ga gina jami'ar kuwa, wanda ya assasa kuma shugaban hukumar gudanarwar jami'ar, kana tsohon ministan shari'a na Najeriya, babban lauya Bakar Cika Malami, cewa yayi.
Shawa ta kawo ingantaccen ilimi, na biyu kawo shi a gida, na uku ainihin taimaka ma uwayen yara su kasance ta huskar tarbiyya suna kallon yaran su, yaran suna kallon su.
Ya ƙara da cewa ko shakka babu yunkurin nasa zai taimaka ainun wajen marawa ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen kyautata sha'anin ilimi.
Ilimi kuma mun san da cewa kamar ana cewa aya ta farko wadda Allah Subhanahu wataala ya saukar ita ce a yi karatu. To saboda haka babu abin da za ka yi da ta huskar ɗabbaka ilimi da inganta shi da ba da gudunmuwa kan shi wanda za ka ce kawo ce ainihin ya faifaye. To a bisa la'akari da waɗannan buƙatu, ainihin buƙata ta kama ta ba da gudunmuwa gagaruma na ganin da cewa ilimi ya ɗabbaka a jihar Kebbi. Musamman yanzu halin da ake ciki na damuwa na kai kawo ta huskar tsaro a cikin ƙasashe na duniya da makamantansu.
Abubakar Malami ya ci gaba da cewa jami'ar tana iya gogawa da kowace jami'a a ɓangaren fasahar zamani.
Yau an kawo masa jami'a wadda ainihin matsayinta ɗaya yake da matsayin jami'o'i da ke wanzuwa a sauran ƙasashe na duniya irin su Dubai, America da makamantansu, wanda sanadi na wannan taimako an ɗauke mai ɗawainiya ta kashe kuɗin jirgi.
Nasa kalamai, mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Muhammad Lawal Ahmadu ya buƙaci iyaye da ke jihar da su yi cikakken amfani da wannan damar, kada su bari wasu na daban su zo su mamaye su.
Iyaye su yi su hanzarta su kawo yaransu saboda kan lokaci ya cike. Saboda mutane na ta zuwa daga Lagos, daga Ogun, daga Ilorin, kaga gara na gida su fara zuwa su samu matsayi tun da wuri.
Farfesa ML Ahmadu ya bayyana cewa ya zuwa yanzu ɗalibai da dama sun samu gurabun karatu a kwasa-kwasai daban-daban da jami'ar za ta koyar.
Course guda tara. Akwai computer science, akwai software engineering, akwai information technology, akwai criminology, cyber security, akwai finance, akwai management da sauransu.
Kan tsare-tsaren jami'ar ta Rehan kuwa, magatakardar jami'ar Usman Abdulmalik cewa.
Kuɗin registration ɗin na da tsari daban-daban. Ya wanda course da yaro zai shi zai tabbatar da me ya kamata a bashi. Akwai yanzu a website ɗin university wanda duk wani information da kake buƙata na nawa ne kuɗin makaranta, nawa ne kuɗin hostel, na kowane course za ka yi, nawa ake kamata ka biya, akwai shi a nan ciki. Sannan ofisoshinmu buɗe suke, akwai wayoyinmu buɗe suke, koyaushe muna ofis. Duk wani mai buƙata na nawa ne kuɗin makaranta, ya tsarin biyan kuɗin makaranta yake, za mu mishi bayani.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.